Tsanu Online TV.
Jarumanmu a yau.
Mai kallo yana so ya san da wa muke tare a wannan makon.
Sunana Safiya Muhammad Ladan, amma an fi kira na da Gote Ladan. An haife ni a cikin garin Birnin Kebbi. A cikin garin Birnin Kebbi na yi karatuna na firamare, na yi na sakandare, sannan kuma na tai na gaba da firamare a Waziri Umaru Federal Polytechnic Birnin Kebbi, inda na karanci NCE Technical. Bayan na gama NCE Technical, ina da ra'ayi da kwamfuta haka, ni sai na ƙara, ni sai na koma ni diploma ta kwamfuta. Inda alhamdulillahi na koyi abubuwa da yawa su graphic design, Microsoft Word, Excel, PowerPoint da sauransu. Ina yin sana'ar bead a cikin garin Birnin Kebbi wanda ake sa ma tuwahi, ina sarƙoƙi na amare, ina key holder, ina hand fan na amare, ina saida kayan amare da kuma anko na ƙawayen amare tare da kuma souvenirs. Sannan kuma ina koya ma mutane digital marketing, social media management da bead da sauran abubuwa. Ana ɗauka ta ina koya ma mutane, sannan kuma ana tahowa gidanmu ina koya ma mutane.
Safiya, ko in ce Gote Ladan da aka fi sanin ki da shiya. Kin karanci NCE kuma kika sake kika koma kika yi karatun kwamfuta, duba da cewa ke riga kin faɗa ke ce kina ra'ayin harkar kwamfuta. To ita wannan sana'ar ta bead da kuma sarƙar amare, me ya ja ra'ayinki har kika faɗa wannan?
To gaskiya abin da ya ja ra'ayina na faɗa wannan sana'a, akwai wata rana da mun ka tai auren abokiyata, mun tai wajen event wankin amarya, sai ni ga ta sa sarƙa ta bead ga wuyanta. Ban ma san ana irin sarƙa ta bead ba, ban taɓa jin labari ba, ban sani ba. Bayan an gama event sai na kira sunanta na ce mata gaskiya sarƙar da kinka sa ta yi miki kyawu sosai. Sai ta ce mini ai handmade ta yin ta aka yi, ta faɗa min sunan wadda ta yi mata. Bayan ta faɗa min sunan wadda ta yi mata, sai ni mata magana na ce mata ina son don Allah in taho gidanta ta koya mini. Sai ta ce mini a'a, ba wai ba ta son ta koya mini ba, tana son ta koya mini, amma in shiga center da taka koyaswa, ita ma lokacin an ɗauke ta malama, sai in zanka zuwa tare da mutane sai ta koya mini can. Na ce mata to yayi, babu damuwa. Ta faɗa min duk matakan da za a bi na shiga wannan center. Bayan na bi wa'innan matakai na shiga wannan center, na fara zuwa, ina ganin bai wuce kila a ce zuwa huɗu ko biyar ba, sai ni tashi IT lokacin, kin san NCE ana attachment in an kai NCE 3, NCE 2. To sai na cika Lagos, yayata, akwai wata yayata da ka zama can, sai na cika IT can. Bayan na je Lagos sai na sake shiga makaranta kuma sai na sake koyo can. Tunda dama nan na fara iya wasu abubuwa, sai lokacin IT yayi sai na wuce Lagos can na ƙara samun horo har na kammala horo, sannan na dawo nan.
Wato dai da kika ga sarƙar ga yayar ƙawarki shi ya ja ra'ayinki.
Shi ya ja ra'ayina gaskiya.
To na san a cikin wannan sana'ar an samu nasarori da yawa.
Alhamdulillah.
Na san har yanzu ana kan samun nasarorin nan.
To gaskiya an samu nasarori sosai, saboda yanzu alhamdulillah a ce zamanin ga da ake ciki, ka tashi ka wayi gari kana da kuɗin da zaka lalurar ka ba tare da ka yi roƙo ko ka yi wani mugun abu ka samu kuɗi ba. Alhamdulillahi an samu nasarori, na sai abubuwa da yawa da wagga sana'a. Kayan gama da lissa da sana'ar bead na siye su.
Masha Allah. Me ya ƙarfafa miki har kika cimma kanki a cikin wannan sana'a?
So gaskiya abin da ya ƙarfafa min har na cimma kaina cikin wagga sana'a ko kuma matsayin da nake ciki, na fara sana'a kuma wa'inda nika wa, ko kuma in ce sana'ar da nika yi, Allah ya taimake ni ta yi farin jini. Mutane ba 'yan Kebbi ɗaya ba, har 'yan other states da yawa suna yabawa, suna addu'o'i kuma suna saye sosai. Duba da yadda mutane ka saye, sannan mutane da yawa na kawo min yaran su, ƙananan yara, manya. Sai ki ga wani lokaci ma likita ta zo gidanmu misali tana son in koya mata.
Wata ta gama service ta kai ta taho, babanta ya kawo ta, tana son in koya mata. Matan aure haka da sauransu. To duba da mutanen da ka tahowa wa'inda kila in ma ba dan darajar wannan sana'a ba, wasu ban ma isa kila matsayinsu ko matsayin mazajensu, ban ma isa kila a ce in te kusa gare su ba. To duba da yadda mutane irin kowa ka na'am na'am, kowa na son ya koya ko kuma a koya ma ɗan shi ko a koya ma matar shi, shi ya ƙarfafa mini na gano abin da nika yi kamar irin akwai nasara, sannan kuma mutane na yaba abin kuma suna so kuma suna saye. Shi yasa na ƙara dagewa, na ƙara jajircewa har na kawo matsayin da nake ciki yanzu.
'Yan uwa matasa mata waɗanda za ki ga sun gama boko, idan aka ce su kama harkar sana'a sai su ce a'a, su da suka yi digiri sai su ce a'a, su ba za su yi sana'a ba domin kwalin digiri ne da suwa. To ban sani ba, ke ga ki ke yi NCE kuma ke yi kwamfuta, gashi kina sana'a. Ban sani ba ya ra'ayin ya bambanta da sauran da ke cewa su ba za su iya yin sana'a ba.
Ai ina ganin duk wanda ka tunanin kamar kila karatun da ya yi ya yi sana'ar da zai farawa, to gaba ɗaya bai ma san me a kasuwanci ba, saboda sana'a in ka fara ta, in Allah ya sa maka albarka, ba digiri ba, ko wanda ya yi masters misali ko ma gaba da masters, kana iya ka samu kuɗin da bai iya samu. Sannan shi kasuwanci kana iya ka samu kuɗi misali rana, duk rana ko duk bayan awa kaza za ka iya ka samu ciniki a biya ka kuɗinka. Duba da aikin gwamnati shi kuma sai wata ya ƙare za a baka kuɗi, sannan kuma kuɗin da za a baka ba su kai yawan wa'inda za ka samu in kana kasuwanci ba. Sannan kuma ni NCE ni, kin ga ina sana'ar bead, amma alhamdulillahi ina ga na yi training ɗin wa'inda an likitoci na ƙwarai, na yi training ɗinsu su taho gidanmu in koya musu. Na yi training ɗin ɗiyan sarakuna haka da sauran mutane. Su masu digiri ba su ban ma iya kawo wa'inda adda digiri wa'inda na koya ma sana'a ba. To duk wanda zai tunanin wai kila dan yayi karatu ko kuma yana da wani babban kwali bai iya ya kasuwanci, gaskiya ya kamata a ce ya bar wannan tunani. Saboda duk karatun da kayi, duk abin da ka karanta, ina ga kasuwanci ko ƙaƙana ya yi karatun da kayi, saboda shi kasuwanci shi zai baka kuɗi kusan kullum ko da yaushe, kuma da kayi abu ka saisuwa za a biya ka. Amma shi aiki sai wata ya yi kai ƙarshe za a biyan ka, sannan kuma kuɗin da za a baka ba su yi maka lalurorin da za ka yi.
Yanzu wannan sana'ar taki aƙalla kin kai shekara nawa cikinta?
Gaskiya ko ban yi shekara 10 ba, kaɗan a babu ina sana'ar bead.
To a cikin sana'ar ki kin ce ko baki kai 10 ba, kina kan kai 10. Muna so mu ji irin abubuwan da kika samu na ci gabanki na rayuwa a cikin wannan sana'a.
To alhamdulillahi, gaskiya duk wani abu da zan yi, duk wani abu da zan sa a gani da sana'ar ga nake, kin ga in karatu na da sana'a ni karatu, in abu zan saye misali kila ka sai wani abu ka aje don ka wa kanka tanadin wani abu, da sana'a ga na yi shi. In abu zan sawa, da sana'a ga na sa shi. In abu zan basuwa kuma, da sana'a ga na basa. In abu zan taimakawa kuma, duk da sana'a gata zan taimakawa. Kin ga alhamdulillahi akwai ci gaba sosai kuma akwai nasara.
Tirƙashi mai kallo, kun ji fa kaɗan daga cikin abubuwan da muka fara saurara na ci gaban da Goti Ladan ta samu a cikin wannan sana'ar. Lallai kuwa wannan sana'ar za ta iya ɗauke nauyin mutane da dama idan dai matasa mata kun dogara da wannan sana'ar, ba ma ita kaɗai ba, idan kun dogara da sana'a. Amma mai kallo, biyo mu za mu je mu sha ruwa, idan muka dawo zantawar tamu za ta ci gaba tare da Goti Ladan.
Jarumanmu a yau.
Shin ko Goti Ladan na da aure?
A'a, amma ba a nisa insha Allahu.
To Allah ya yarda. Shin ban sani ba, duba da cewa baki da aure. Yanzu a ce kina da aure, ya kike ganin zaki da ga sana'a ga harkar iyali?
To gaskiya ni ina tunanin kamar ma in ni yi aure, kamar sai na fi samun ci gaba sosai, saboda misali wanda zan aure bai son sana'a, bai son kasuwanci, ina ganin ba mu ma iya daidaitawa da shi.
To wanda nika so, wanda nika burin in aura, insha Allahu ina tunanin zai bani ƙwarin gwiwa in ga na ida cika burina, ya kasance kila ya samo min wuri, in cikin gida in wajen gida, kamar in buɗe ƴar center haka inda zan kama koyar da mutane, ƙananan yara, matan aure, ƴan mata da sauransu. Kuma insha Allahu ina fatan wannan buri nawa ya cika insha Allahu.
To Allah ya yarda kuma ya cika wannan burin naki.
To amin amin.
Ga wasu ba za su tashi su yi sana'a ba sai sun yi aure sun ga babu abin yi, suna so abu abin da suke so mai gida sai dai ya kwatanta, musamman halin rayuwar da ake ciki yanzu, sai dai ya kwatanta ya musu, ba duka zai musu ba. Wace irin shawara za ki yi ga 'yan uwa matasa su tashi domin su yi dogaro da kansu?
To shawara ta gaskiya da ƴan uwa matasa, maza ko mata, masu aure ko mara aure, ina ba su shawarar da su tashi tsaye su fara kasuwanci, saboda ina tunanin mutum ko yana da aure ko bai da aure, ya kamata a ce yana da wani abu da ka shigo shi. Ko miji, misali ka auri miji mai kuɗi ko kuma mai rufin asiri, ba komai yaka iya yi maka 100% ba, duba da yanayin da muke ciki, rayuwa ta yi tsada. Amma in ka tashi ka nemi na kanka, kana da kuɗin ka naka na kanka, kai zaka iya ɗauka kayi lalura da su ba tare da ka dogara da wani ba ko kuma ka bi wata muguwar hanya ka samu kuɗi. Don haka ina kira da ƴan uwana matasa da kowa ya tashi tsaye, ba dole sai sana'ar bead da nake ba, akwai sana'o'i da yawa. Kowa ya yi tunanin sana'ar da yaka son ya yi, sana'ar da yaka iya yi, sana'ar da yaka ra'ayi ya fara yi.
Yanzu a ce akwai wadda ko namiji ko mace wadda ke so ko wanda ke son ya yi shiga irin wannan sana'ar taki, ta yaya za a yi ya same ki har ya zo ya koya?
Ƙofa a buɗe take ga duk wata ko kuma wani wanda ka son ya koyi sana'a, amma gaskiya ban fara training ɗin maza ba. Mata dai, in ƙananan yara na, in matan aure na, in ƴan mata, ƙofa a buɗe take, zan koya musu. Su kuma misali in akwai wani namiji da ka son ya koya, yana iya ya turo ƙauna tai ko kuma mata tai ko kuma yayar shi ta taho in koya mata, in na koya mata sai ita kuma ta koya mishi. Har yanzu ban fara koya ma maza ba gaskiya, iya mata ɗai nika koya ma.
Meye ƙudurin ki na nan gaba na wannan sana'ar taki ta bead?
Ina da ƙudurori guda biyu, kuma ina roƙon Allah, Allah ya gwada min burina ya cika. Babban ƙudurina na farko, ina son in mallaki center ta, duk da ko yanzu ina da inda naka koyarwa cikin gida, amma gaba ina fatan ya fi haka, kila a gina azuzuwa ko kuma a samu wuri a keɓe na musamman na ba da horaswa ga wagga sana'a tawa. Sannan kuma ina da burin in ga kayan da nika yi da hannuwana sun fara hita ƙasashe, saboda state gaskiya ina ganin ana sayan kayana state ya kai state kila 17 ko 18. Kin ga alhamdulillahi nan an samu nasara sosai. Ina da burin in ga sun fara hita waje, duk da Ghana da Niger su ma suna sayan kayana, amma ina son su yi haka nan da yawa. Ina da wannan buri in ga ƙasashe da yawa suna sayan kayan da nika ƙerawa da hannuna, sannan kuma a ce na samu na mallaki babban waje wanda nika horar da mutane wagga sana'a da nake. Kuma insha Allahu ina roƙon Allah, Allah ya cika min burina.
Lallai kuwa sana'ar bead, mai kallo, ni ma zan zo in koyi wannan sana'ar, duba da cewa kun fa ji irin ci gaba da kuma nasarorin da Safiya Muhammad Ladan, wadda aka fi sani da Goti Ladan, ta samu a cikin wannan sana'ar ta bead. Goti Ladan a cikin wannan sana'ar ta yi karatu a cikinta. Goti Ladan tana taimakawa 'yan uwa kuma tana koya ma matasa, ba ma waɗanda ba su yi karatu ba. Goti Ladan ta ce har waɗanda suka yi digiri, har likitoci da dai makamantansu. A cikin wannan sana'ar tata, Goti Ladan tana mu'amala da mutane daban-daban waɗanda bata ma yi zaton za ta yi mu'amala da su ba. Ɗan uwa matashi, 'yar uwa matashiya, kar ki ce ke yi karatu, a'a, ke sai aikin gwamnati, ba za ki tashi ki yi sana'a ba. A'a, yi kwaikwayi Goti Ladan, domin kun ga dai ita sana'a ta kai ta da riba, domin kuwa ta yi abubuwa daban-daban na ci gaban rayuwarta, musamman waɗannan kayan da ke jikinta da muka tattauna da ita. Daga gani kun san kayan dai ta cikin wannan sana'ar ta sai ta, kuma ciko ainihin sana'ar ta nuna cewa ga ta nan ga jikinta ta sanya.
Mai kallo, duka-duka tattaunawar mu kenan da baƙuwar mu, amma kafin in yi sallama da ku, zan sake mayar da ku zuwa baƙuwar mu domin jin akwai wasu abubuwa ko magana ɗaya zuwa biyu da za ta sake faɗa mana.
Magana ta ita ce, duk wanda ka ra'ayi ya koyi wagga sana'a, ƙofa a buɗe take, ko kuma in akwai wani wanda ka son ya ɗauki nauyin mutane a koya musu, saboda wasu kila suna son su koya amma ba su da zarafin sayen kayan aiki, ba su da zarafin kila kuɗin mashin, duba da abin hawa ya yi tsada da sauransu. In akwai wani wanda zai iya taimakawa ya ɗauki wasu a koya musu, ko kuma ya kawo wasu a koya musu, duk ƙofa a buɗe take. Na gode sosai, Allah ya sake haɗa mu da alkhairi.
Mai kallo, iyakacin tattaunawar mu kenan a cikin shirin jaruman mu a yau na wannan mako. Sai ka tarbe mu a wani mako domin sake kasancewa tare da jarumi ko jarumar da za mu sake kicibis da ita a cikin wannan shirin na jaruman mu a yau. Saratu Sanusi na jagoranci gabatar da wannan shirin a wannan mako.
Tsani Online TV.